Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da saƙon wasu daga cikin malaman sunna zuwa ga al'ummar Nijar game da halin da aka tsinci kai na mulkin soja, wanda aka shammaci mutane kwatsam ba tare da al'umma sun zaci hakan za ta iya faruwa a kusa ba, sai ga shi sojoji sun yi juyin mulki har sun fara wato ko zartar da abin da suke ganin ya dace da mulkin su, kama daga kan rufe shiga da fita ta sama da ƙasa da sauran tsare-tsare wanda suka zo da su a cikin jamhuriyar ta Nijar. Malaman addini daga Najeriya sun fara aikawa da saƙonni na jaje ga al'ummar Nijar game da wannan jarrabawa da ta same su, tare da ta wani ɓangaren wani abin a iya cewa ma alkhairi ne, domin wasu kuma daga 'yan Nijar suna kallon abin a matsayin canji. Dama dai abin da bai wa wani daɗi ba zai faranta wani, sai wani ya rasa wani zai samu. Duka kuma muna fata alkhairi ya game Nijar. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa a kowane hali mulkin demokuraɗiyya ake ko na soja, Allah ya tabbatar da Nijar akan turba ta ƙwarai, ya taimake ta ta ci gaba, ci gaban da ba taɓa zato ba a duniya. Daga nan Najeriya wasu malamai sun aika da saƙonni irin su Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, musamman bayan da wasu daga cikin 'yan Nijar suka ɗauko gabaran zanga-zanga. Wasu suna zanga-zangar goyon bayan juyin mulki, wasu suna zanga-zangar goyon bayan mulkin demokuraɗiyya tare da nuna ƙin jinin wato wannan juyin mulki da aka yi. Malam ya aka masa da sako game da illar da ke tattare da zanga-zanga da ɓannar da ke ka iya biyo baya. Haka Sheikh Dr. Abdul Usman Gadon Kaya shi ma ya aika da nasa saƙon cikin takaitaccen bidiyo. Za mu cike da wani bidiyo na Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna game da irin makirci da badakalar da turawan yamma suke kullawa a ƙasashe irin su Nijar, Libya, Chadi da sauransu.
Muna kira ga al'ummar Nijar dan Allah, zanga-zangar da suka fara wacce na ga ta ɗauki wani yanayi, su yi haƙuri su janye ta. Ƙasar ku tana da maƙiya wanda dama wanda suka bibi program ina da safe, hatta maganan sai faɗin nan da ake magana kuɗi ne da yake ɗauke da unwani na ana so a nuna muku har yanzu kuna ƙarƙashin bauta ta ƙasar Faransa. Kuma na faɗa a dazu da safe na ce hatta halin da kuke ganin muna ciki a Najeriya na tsadar rayuwa, wallahi har yanzu yana da alaƙa. Saboda haka wani in ya ce maka an samu ‘yanci, ƙarya ne. Maganan bauta daina ta aka yi da waccan sigar, sai aka dawo aka canza mata wata siga. Amma wallahi tallahi har yanzu da mu da ake shugabanta da shugabanninmu duka bayi ne. Saƙo da nake so in isar kamar haka. Saƙo na farko, ‘yan uwa, mun riga mun san cewa daga jiya da aka tashi da safe ƙasarmu ta Nijar ta samu kanta cikin jarabawa ta juyin mulki da aka yi. To kuma kun san dole dama irin waɗannan abubuwan abu yana zuwa da nashi matsalolin. Mu dai abin da muke da imani shine Allah baya kuskure, sannan Allah baya sabon aiki. Duk abin da kaga Allah na gudanar da shi a rayuwar nan ta duniya, yana gudanar da shi ne saboda yana da alhikimatu tamma, sannan yana da alhujjatul baliga. Mun yi nasihohin da za mu yi, kuma mun nuna damuwarmu dangane da alaƙarmu da mutanen Nijar, la'akari da ƙasashe irin su a nan Afirka da za ka samu 99 cikin 100 musulmi ne, ba su da yawa, wanda yana daga cikin ɓatancin da aka dinga wa ƙasar, jingina ta ga talauci, saboda kawai ƙasa ce da kusan ka iya cewa 100 bisa ɗarinta musulmi ne. To abin da ya faru ya zo ya faru. Muna da a matsayinsu na 'yan uwanmu, mu da muke daga nesa, muna da haƙƙi mu yi musu addu'a Allah maɗaukakin sarki ya hana shiga ƙasar faɗawa cikin matsala. Sannan jan hankalin da zan yi, zanga-zanga da na ga 'yan ƙasar sun fara, muna kira ga al'ummar Nijar don Allah, zanga-zangar da suka fara wacce na ga ta ɗauki wani yanayi, su yi haƙuri su janye ta. Ƙasar ku tana da maƙiya wanda dama wanda suka bibi program ina da safe, hatta maganan sai faɗin nan da ake magana kuɗi ne da yake ɗauke da unwani na ana so a nuna muku har yanzu kuna ƙarƙashin bauta ta ƙasar Faransa. Kuma na faɗa a dazu da safe na ce hatta halin da kuke ganin muna ciki a Najeriya na tsadar rayuwa, wallahi har yanzu yana da alaƙa. Saboda haka wani in ya ce maka an samu ‘yanci, Ƙarya ne. Maganan bauta daina ta aka yi da waccan sigar, sai aka dawo aka canza mata wata siga. Amma wallahi tallahi har yanzu da mu da ake shugabanta da shugabanninmu duka bayi ne. Ko ka yadda ko ka yadda, haka abin yake. To muna kira ga ƙasar Nijar, tunda tana da maƙiya a yanzu da su suka ƙaƙaba mata take cikin masifar da take ciki, don Allah su yi haƙuri su kauce ma zanga-zanga, domin yin zanga-zanga a fahimtar mu abu ne da zai taimaka ma wajen mayar da ƙasar baya. In aka ci gaba da yi, abin ya koma rigima da tashin hankali, to daga nan ne duk wanda zai biya buƙatar shi kuma in ma wargaza ƙasar ake so a yi, za a yi. Wanda suke amfanuwa da ita daga waje ma dama ƙasar za ta wargaje, in dai buƙatar su za ta biya su, wargaje wa ƙasar ba damuwa ba ne a gurinsu. Saboda haka dan Allah muna kira zuwa ga mutanen Nijar masu zanga-zanga, abin da zai riga ya faru ya riga ya faru, kuma ba a iya dawo da baya gaba. Dan Allah su yi haƙuri, maganan zanga-zanga da ƙone-ƙone da tashin hankali, dan Allah su kauce masa. Kada a shiga rigar su a yi amfani da ita wajen biyan buƙatar ƙara kawo ma ƙasar su matsala. Wannan shine saƙonmu da muke da shi na farko. Sannan haka nan Najeriya ma, halin da ake ciki na maganan farashin man fetur ku, akwai ƙungiyoyi da aka ce za su fito zanga-zanga ku yaushe ne, da ma'aikata da waye ko kuwa. To mu muna ba da shawara ko a nan in za a yi zanga-zanga shige gida, kar ka fito. Kuma wallahi inda za su nemi wani matakin su bi da zai fi akan zanga-zanga, dan ana iya sanin an fara ta, amma ya za ta ƙare? Yanzu yadda aka shiga cikin fi halin ha'ula'in nan, wallahi da kun fara zanga-zanga wani zai kalli shagon wani ya daka kabara ya ciki. Tsakani da Allah haka ne ko ba ka ba ne? To an fara zanga-zanga, kai musulmi kana jin jiki, shi ma wanda ba musulmi ba duk ana jin haushi. To shi kuma wani a daidai lokacin yana iya ɗibar dukiyar musulmin, yana iya ɗibar dukiyar wanda ba ba. To shikenan sai a yi kabbara. Ga zafin da ake ciki sai faɗa, sai yanzu sai kaga an ɗauki abu abin da asali ba na addini ba ne a Najeriya a yamutsa shi ya koma na addini, ya fi komai sauƙi. To da Allah muna ba da shawara, nasiha ce, duk yadda kake ganin ƙasar a haka, to a shiga yanayin da za a shiga tashin hankalin da fitowa daga gida ma, kai dama ko ba a shiga matsala ba ana cikin matsala, kana matsalan, to in kuma aka sake shiga matsala ya za a yi? Saboda haka dan Allah jama'a a yi haƙuri a kauce ma zanga-zangan nan. Wannan ita ma nasiha ce muke. Sannan magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Muna yi wa Allah godiya da ya bar muna musulmi, Allah sa mu cika da imani. Roƙon addu'a ta musamman ga 'yan uwanmu 'yan ƙasar Nijar, kamar yadda labari yake ta yaɗuwa cewa an yi juyin mulki a ƙasar Nijar. So muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya zaunar da Nijar lafiya, Allah ya kwantar da hankalinsu. Kuma muna kira ga duniya gaba ɗaya a yi musu addu'a, musulmi mu musu addu'a, roƙon musu Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Ubangiji ya kare su da dukkan wata fitina, Allah ya zaunar da su lafiya. Muna kira ga malamai da shugabanni da sarakuna da malaman addini, ku haɗa kanku, da 'yan kasuwa, ku haɗa kanku, ku zauna ku fitarwa da ƙasar ku mafita da za a zauna lafiya. Abubuwan da suke faruwa a Sudan abubuwa ne marasa daɗi ƙwarai da gaske. Don Allah mu yi iya ƙoƙari kada mu bari ƙasar Nijar ta faɗa cikin yanayi na yaƙe-yaƙe da zubar da jini da tsayar da abubuwa. Don Allah a yi ƙoƙari a zauna lafiya. Kuma muna yi muku addu'a, muna roƙon muku Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare ku daga dukkan wata fitina, duk abin da zai tashi hankalinku, duk abin da zai tsoratar da ku, duk abin da zai jefa ku cikin hali mara kyau. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare ku, ya kare rayuwarku, ya kare dukiyarku. Ina kira da babban murya musamman ga 'yan uwanmu 'yan Najeriya. Nijar 'yar uwanmu ce, Nijar maƙociyarmu ne.
Nijar abokiyar kasuwancinmu ne da mu'amalarmu. Akwai buƙatar mu tsananta addu'a ga ƙasar Nijar, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya zaɓa musu shugaba na ƙwarai da zai jagoranci ƙasar, da zai taimaki al'umma, zai ciyar da ƙasar gaba, ya ciyar da addini gaba, ya ciyar da kasuwanci, ya ciyar da dukkan abin da zai kawo wa ƙasar alheri da albarka. Muna addu'a ta musamman kuma muna roƙon duniya a taimaka da addu'a ta musamman. Wannan ita ce shawara da muke bayarwa. Lalle ina jaddadawa da malamai da 'yan kasuwa da 'yan siyasa da sarakuna da dukkan wani mai faɗa a ji, ku tsaya ku kira zama na musamman da gaggawa don a ba da shawara kuma a ta addu'a a masallatai da dukkan wuraren ibada da addini gaba ɗaya. Allah ya zaunar da Nijar lafiya, Allah ya kare ku da dukkan faɗa fitina, kada Allah ya jarabe ku da abin da ya jarabe ƙasar Sudan da shi. Muna muku fatan alkhairi, Allah kare mu da karewarsa, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya kiyaye mu. Ina kan hanya ina tafiya na samu wannan labari, muke ta addu'a Allah mana mai kyau, Allah sa mu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ba inda zai kai mu. To kaji su suka yada mana samuwar makami. Wannan makamin da ka gani a Najeriya a yau, wallahi bai zo kawai haka nan ba, sai da aka zauna aka tsara za a fasa Libya. Ku shirya jama'a, za mu fasa Libya. Idan mun fasa Libya, za mu yi amfani da wannan dama mu kai makamai. Idan mun kai makamin, zai watsu a Nijar, zai watsu a Najeriya, zai watsu a musamman suka yi. Shi yasa Gaddafi sadda za a kashe shi, me yake cewa? Yake cewa man antum, man antum, tambayar waɗanda za su kashe shi, dan ya san 'ya'yan halal ba su zuwa su kashe shi. Wanda ya ce na samu Libya wajadtuha sahara wa hawaltuha ila waha, ni ne na samu Libya tana sahara na maida ta lambu. Haka na yi. A zuwa aje ma tulun gas a ƙofar gida, ka ɗauka ka je ka dafa tuwo, a baka albashi, a baka asibiti kyauta. Yayi mamaki a ce ɗa na halal ɗan Libya zai zo ya kashe shi. Shi yasa ake tambaya mana antum, mamaki yake. Ga bidiyon na ɗauka, tambaya yake waye ku, dan ya san wayanda, ashe bai san ƴaƴansu ba ne aka ziga. Ka ɗauki ɗanka ka kai wa bature makaranta, i dawo maka salin alin. Malam, idan ɗanka ya je wajen bature ya yi karatu, ƙaranci ku raba, ƙaranci ku raba, rabi ɗan iska, rabi ɗan ƙwarai. Wallahi ƙaranci haka za ku yi. Abin da kaɗai zai hana shi wannan, sai idan ka girke shi a nan gida, ka girke shi, ka ba shi aƙida yadda ba zai girgizu ba. To in ka mai da shi, sai ya zama irin su Dr. Zakir, maimakon su girgiza shi sai ya girgiza su. To kaji ana tarihin wani shugaban ƙasa. Wannan ni ne wa'azi ranan wata babbar rasuwa da aka yi a ƙasar nan, wani babban mutum shi ya kira ni na zo na gabatar da wa'azi a wurin. Mafi yawan manyan ƙasar nan a lokacin suna wurin. A gaba na ke ce ma wannan mutum haka ya yi shugabancin ƙasa. Shawana lokacin da ka dawo ƙasar nan ba da kare ka zo ba, da guntun wando, da kwikwiyon kare ya sauka a jirgi da guntun wando. Ba abin dariya ba ne, ku fahimci matsalar, ba abin dariya ba ne. Ai shi bai san ya zama wawa ba. Yanzu akwai mutumin da za a mai da shi wawa, yana tafiya kuna dariya, shi kuma sai ya kalle ku yana mamaki, wai mai ba ku dariya? Yanzu kenan dan uwanmu ya kamu da rashin lafiya, ya za a yi mu ceto shi tunda har bai gane wawa ba ne shi? Shin kuna fahimta wannan? An lalata kwakwalwarsa, bai gane wawa ba ne shi, bai fahimci haka ba. Guntun wando da me da kare, wanda mu al'adar mu har gobe mun santa.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.